Babu gidan da ya kai gidan baba daraja. Duk gidan da ba gidan baba ba ne, ka kira shi a kurki.
Doka kuma ta hukuma da kuke gani, baba baya jin tsoronta ko ya take, sannan ko baya tsoron takata. Mu ke kafa dokoki, mu ke ɗaura mutane a kujeru, mu ke sauke su.
Gode ranka, Allah ya saka da alheri ranka.
Ni sunana Ibrahim Yamu Baba, ɗaya daga cikin 'ya'yan baba.
Baba tsaki da hatsi kun tantance, in ba samu ba kar da a ce za a yi rance. Ya mu dan baba idan na shigo kauce kauce.
Kuɗi da yaudara su ne makaman yaƙina. Babu wata 'ya mace a duniyan nan da ta isa na harba musu shi ba su yi tasiri a kanta ba.
Ni shanawa na iya takawa, ku zo ku yi dubawa, zane burgewa mai haka na duka.
Wa ya gaya mishi kowa ne zai iya tunkarar Anisha, 'yar autan baba, 'yar gidan baba, autarsu kuma shalilansu? If you have lost your mind, you get it back in a moment.
Auta ni ce gani, Anisha an ka kira ni, ba na san raini ina da aji in har kuka dube ni.
Ni ne Kamal Baba, shugaban wannan tafiya. Magana ta doka ce akan dukkan ku.
Mu ne 'ya'yan baba, Kamal aini ne babba, na kawo an karɓa, ban wasa da yaro ba, mun zo mu wake kallo.
Ni a wajena na ɗauka soyayya rayuwa ce, amma tun da kin ce ke a wajenki soyayya tsuntsuwa ce, duk bishiyar da tsuntsuwan nan ta hau sai na bi ta na sassare ta, saboda haka barin fara daga kan wannan bishiya.
A cikin taro babu yani a gudu ba mai kama ni, kowa ya taho ya gaida ni. Abul Tinkin, ni ne Abul Tinkin.
Babu damuwa ranka.
Ya kamata ka san cewa 'ya'yan baba su ne abokan baba, kuma su ne farin cikin baba.
Duk ƙasar nan ba mai faɗa a ji irin ka ranka.
Duk wanda ya taɓa 'ya'yan baba ya taɓa baba.
Duk abin da kake so shi za a yi.
Duk wanda ya taɓa baba ya taɓa masifa.
Masu iya magana na cewa ilimi a ƙwaƙwalwa yake, haka hikima kuma a zuciya take. Haɗa soje guda da kuma aiki da su, wannan kam sai ɗan baiwa. Idan lissafin mai lissafi ici lissafi, a wani lokacin a lissafin nasa ake kada shi a lissafinsa. ‘Ya'yan Baba.
Hajiya, gaskiya lamarinki akwai gyara. Ai in nai haka na ci amanan mai gida na, Hajiya.
Ya kake faɗa wannan magana? Aure shekara 6 kenan. A ce ko ɓatan wata ban taɓa yi ba.
Sai dai su je Turai ko ƙasashen Larabawa ko kuma na Indiya su zaɓi wanda suke so su aura sannan su yi aure.
‘Ya'yan Baba. Mashirin shirin Kamal Baba, ɗaukar nauyin shirin Alhaji Ibrahim Musa Ɗan Kwairo, sarkin samarin tafa, bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba, wanda ya bada umarni Abubakar S. Shehu. ‘Ya'yan Baba. ‘Ya'yan Baba.
Lallai abu komai lokaci, komai rabu.
Gaskiya da abin da kaga baka samu ba, to baka da rabo. Masha Allah.
Wannan gaskiya ne Shamsu. Ka san shi Allah ba ruwansa kuma yake lamarinsa. Idan ya tashi shirya abu sai kaga yayi abin da zaka zo kai ta shan mamaki.
Wannan gaskiya ne.
Sai ya zo ya sa maka albarka a cikin rayuwarka, kai ta tafiya a cikin hakan.
Gaskiya ne. Shi yanzu Hajiya har ta shagwaba ka, ta siya ma mota. Kai, na taya ka murna abokina.
Allah ko?
Wallahi na taya ka murna abokina.
Na gode. Ka san shi Allah kamar yadda na gaya maka, idan ka kai tawakkali da shi, wallahi sai ya maka abin da baka taɓa tsammani ba.
Gaskiya ne abokina. Kenan to Allah ya dawamar da mu cikin sutura.
Amin. Yau ba za a je kallon bal ɗin ba ne ba?
Abokina, ina ga kallon bal ɗin nan ina ba zai yi ba. Cewa ne bari yau kallon bal ɗin da kai zan na aje kallon bal ɗin kai zan saurara yau. Gashi komai normal. Alhamdulillah.
Masha Allah. Mu je na sauke ku ko?
Shikenan.
Hajiya, wannan shine duk documents ɗin na haɗa a guri ɗaya, nace bari in zo sai na nuna miki yadda abubuwan suke tafiya. Ga su nan, saboda duk na gama lissafa, ga wannan ga tsari, sai kuma maganan budget ɗin abin da aka kashe da kuma abin da aka samu, shine sai na yi printing out, nace bari in zo sai na nuna miki shi ma sai ki gani. Su ne za ki gani da wanda muka sayar da kuma wanda muke da su a ƙasa na wannan watan kenan.
Kai, alhamdulillah. Wato Malam Ahmad, komai yana tafiya da ka tsara shi. Ba abin da zan ce ma sai godiya. Kai, wannan al'amari ya yi. Wato Malam Ahmad, ga ka da ƙananan shekaru, amma kuma Allah da hikima da buwayarsa gaba ɗaya halayyarka ta manya ce. Ga ka da son gaskiya, ga ka da riƙon amana, ga kyakkyawar tarbiyya da mahaifiyarka ta baka. Ina godiya ga Allah da ya jeho min kai a cikin al'amurana. Ga su kullum komai sai ƙara bunƙasa yake. Na gode ma Allah ya albarka.
Alhamdulillah. Hajiya, ai ni ya kamata na gode miki kuma na gode wa Allah wanda ya haɗa ni da ke a lokacin da nake buƙatar hakan. Babu abin da zan ce miki sai dai in ce miki Allah ya saka miki da alheri. Duba da yadda kika ɗauki amanar duke ki kika bani. Amana abu ne mai girma, amma kika yi da ni lokaci guda kika bani. Na gode sosai. Allah ya saka da alheri.
Ba komai Malam Ahmad, ai halayyarka ce ta ja maka. Kana da halayya mai kyau, irin ku sun yi ƙaranci a cikin al'umma. Babu wani abu yi wa kai ne, duk abin da nema ai taimakon juna ne. Gashi shigowarka cikin al'amarin kasuwanci na kullum komai ƙara bunƙasa yake yi. Na gode. Kuma ka san wani abu? Dukkan wata buƙata taka da ta taso, komai girmanta, ina roƙonka ka ɓoye mu, ka gaya mu. Insha Allahu zan ga na yi ƙoƙari nema iyakar iyawata a cikin dukkan wata buƙata da ta taso maka.
Na gode Hajiya. Na gode sosai. Allah ya saka miki da alheri. Ni zan koma saboda kai ya zama gurin nima bana nan.
Shi kenan, Allah ma albarka. Ci gaba da halayyarka da kake ciki, ci gaba da ita.
Gode sosai.
Gaskiya, riƙon amana, girmama na gaba. Allah ya datar da mu. Ina godiya, Allah ya albarka.
Na gode.
Ikon Allah. Hakika haɗuwata da yaron nan ba ƙaramin alkhairi ba ne Allah ya turo ya shigo cikin al'amarin rayuwata. Ka duba ka gani daga haɗuwanmu da yaron nan zuwa yanzu yadda na samu ninkin ba ninkin ɗin abin da ban taɓa samu a cikin ƙalilan ɗin shekaru ba. A cikin 'yan shekarun nan ka duba ka ga yadda harkar kasuwanci na ya haɓaka. Tabbas akwai wani al'amari tsakanina da wannan yaron. Lallai ya kamata in nemi haɗin kansa mu zama a inuwa ɗaya domin kasancewa ta da shi ina fatan Ya zamo shi ne sila haɓakar dukiyar wannan yaro maraya. Idan har Allah Ubangiji ya sa yaron nan ya amince muka yi aure da shi, ai ina kyautata zaton ko bayan raina dukiyar Muhammad Nur ba za ta salwanta ba. Yanzu yana can yana karatu, kafin ya dawo garin nan an juya masa, an juya masa, dukiyarsa ta kai matsayin da ta kai. Allahu akbar kabira. Allah shi ne mai iko da yadda ya so. Allah shi yake saka ba a cikin damuwa lokaci guda kuma Allah ya kawo masa sassaucinta. Domin tabbas haƙiƙa shigowa yaron nan cikin rayuwata ba ƙaramin sassauci ba ne a tare da ni. Zan yi iya ƙoƙari ina wajen ganin lallai ilalla mun zama ma'aurata tsakanina da shi. Domin kasancewarsa a kusa da ni ba ƙaramin kariya ba ce a tare da ni. Yaro gashi da riƙon amana, gashi da gaskiya, ga lafazi, ga tarbiyya. Sunan yaro ne amma halayyarsa ta manya ce. Tabbas ya kamata in ya ƙoƙari na akan wannan. Allah ka sani babu son zuciya a cikin lamarina. Na yadda da tarbiyyar yaron nan, kuma na yadda halayyarsa mai kyau ce, kuma na yadda ya zama jigo a cikin rayuwata. Allah ka shiga cikin wannan al'amarin dan alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sanda zuwa malam.
Wai mutane wani irin tunani ne a kwakwalwarsu? Me yake damun mutane ne? Godo godo da kai ka zo ka riƙa wata irin magana ba ma kan gado magana.
Ban fuskance ka ba malam.
Maganar Hajiya mana. Hajiya Amina.
Me ya faru da Hajiya kuma?
Yanzu tsakani da Allah, kamar Hajiya Amina sai ta tashi yin aure, dan Allah dan Annabi a tunaninki kamar dan shekara nawa ya kamata a ce ta nema ta aura?
To, ai wanda Allah ya haɗa ta da shi.
A'a, misali dai kalle ta, kalli shekarunta, ki kalle da take daidai kamar yaya ya kamata ta aura.
Daidai ita.
Daidai ita ko?
Eh.
To yanzu daidai ne har ta turo wai tana neman auren wannan yaron Ahmad? Tana neman yaro Ahmad? Me amfanin wannan? Ai da tunani ma bai kamata ma a zo ni a zo min da wannan maganar ba. Ina ma laifin a ce an yo goma ta arziki an zo ana magana to ana baban Ahmad.
Ban gane waye baban Ahmad kuma.
Misali yanzu kamar ta ce ni take neman aure, kin ga kowa duniya ma ta san cewa ta zo da abu na hankali. Misali.
Dole ka rinka kumfar baki. A sai zancen so kake tsaya a kanka. Kai nan yanzu a tunaninka so kake ka aure ta Hajiya Amina?
Ke baki da fahimta ne? Aka ce tana neman yaro Ahmad. Aka ke bai ke magana ƙara ta nemi sa'an. To misali ki ɗauka sai ta ce ni take so a yi auren da ni. Me abin tashin hankali?
To bari ka ji ba kai a lissafin. Idan ma mafarki kake ka farka, ba kai ba Hajiya. Ke sa Allah ya barka a haka.
Kamar ya haka?
A'a to, ka fi kowa sani ai.
To kin ga karki dora Allah abin da bai ji bai gani ba akan wannan al'amarin. Ni zaki gaya wannan magana ki cewa Allah ya banna haka saboda ina abin da na sa a raina haramun ne?
To ga haramun ne. Haramun ne.
Sunnar?
Tunda kana a to kana wa ɗanka baƙin ciki? Haramun ne abin da kake yi.
Ba maganar yaro bakin ciki ba ne ba. Mace ce ta shekara ta shekaru wataƙila ma ta daina haihuwa, ya za a ɗauki ɗanyen yaro a bata da lalata masa rayuwa. Amma misali ni yanzu sai ta runguman na runguma a bata. Da ni da ke duk mu taru mu rufa juna asiri mu ƙarasa junanmu. Ba ya fi ba?
To ba ni a lissafin nan kuma wallahi baka cikin sa aure kuma babu shi. Ka rubuta ka aji. Da ka aure Hajiya wallahi baka isa ba.
Ban gane.
Gara mu zauna a cikin bakin talaucin mu a gidan nan ka binne ni in binne ka wallahi ba auren Hajiya. Ka cire shi kuma aurenta da Ahmad ba fashi wallahi sai an yi. Dole ka riƙa kumban baki.
Bakin ciki kana tunanin a nesa za a ma shi a shi a kusa za a yi ma?
In eh an yi din. In dai akan wannan ne.
Yanzu ni yanzu ta baki riga, ta canza miki kayan ɗaki, ta baki ɗan kunne, ta baki sarƙa, ta baki auroro, sai yau rana tsaka Dan na buƙaci baiwar Allah nan mu haɗu, mu haɗe junanmu yanda za mu samu damar da za mu taimaki wani, mu samu damar da za mu ma mu riƙa alherin nan, mu samu damar da gida zai canza, mu samu damar da miya za ta canza, komai ya sauya mana. Kuma harkar nan da ke za a ci a sha, amma ke ce za ki fara kawo hassada da kushe da munafunci.
Na yi tunda kai kasa tashi ka nema. Ita ta ɗauka ta bani in sa. Kuma ni ina mata farin cikin ta aure Ahmad, auren Ahmad da ita kuma ba fashi. Amma kai dai kan kwalelan kare da hantar kura.
Na gane duk alherin da take ba dan Allah take yin shi. Ni da ke azuba, in ke ce hajiya sai ki hana na auren. Tunda ni a zuciyata ba na zo ina gaya miki wai ni ina so ba ne ba, amma wannan kumfar bakin ta ita za ta sa naɗe kafar wandona. In na nema ɗana ya nema wani abu ne?
Abun kunya kenan.
Ba wani abun kunya wallahi.
To shikenan ka je.
Ba wani abun kunya, yaro sai ya ɗau tsoho, sai tsoho ya ɗau yaro sama ya maka shi ƙasa. Ina gaya miki ana magana kina hasada kina bakin ciki.
Ta yi.
Za ki kare a haka, za ki kare a haka wallahi.
Ko kuma za mu kare a haka ba? Hajiya dai kwalelanka da hajiya nan gani nan bura wallahi tafi karfinka. Ta kai ka ina? Ga yaro daidai dan madaidaici. Ai ga ni wallahi ina farin cikin auren nan. Ni ma ban da kaddara dai yaushe inda hali wallahi na san sami dan dama dama in rage.
Ai ina gaya miki irin waɗannan matan dama idan kin ga suna irin wannan taimakon ba kare suka yi, amma ba taimako ne na Allah da ma'aiki ba. Za ki ga can ƙasan zuciyarsu akwai wata manufa. Inda lokaci ba gashi ta nuna ba, ba kunya ba tsoron Allah, yaro kankani.
Kaga, ni ba goyon bayansa nake. Amma abin da matan nan ta zo da shi, ai aure ta zo da shi. Ba wata magana banza ta zo da ita ba ko?
Ni ma ai ba cewa ne magana banza ka zo ita ba, amma dai kowace ƙwarya akwai abokin gurbinta. Yaro ne kankani, ba zai yi haka kawai a zo a ɓata masa suna ba. A ce a nemi daidai ita, daidai ruwa daidai tsaki. Ke idan kika bari wannan abin ya faru, maƙota ma sai kin kasa shiga. Amma yau da ce miki aka yi, ni a matsayina na ƙanin mijinki daidai da ita ne, a ce a ɗauka da ni da ita za a yi wannan abin, waye zai muku surutu? Da ke da itan Allah ya azurta ni din kwashe ku a garin nan babu wanda zai ce dan me, akan me? Kawai dan an ga akwai kuɗi, kuɗi suna kaiwa suna komowa, an ga arziki ko za a lallaba a cuci yaro.
Ko da zaka faɗi magana arziki, kuɗinsa ta gani ta ce tana so? Aka si ma ai ita ta taimake shi tunda ita ta bashi abin yi. Kaga ku ai ita ta rufa mai asiri.
Kin ga ni fa a matsayina na baban yaron nan ya kamata ki gane wani abu. Yaro ki sa shi a gaba, ki nuna masa ya fita daga harkan matan nan gaba ɗaya. Ya zai yi ba.
Ba zai yi ba. Ba zai yi ba.
A'a, ai ba wai ba za a shigo da ita cikin dangi ba ne ba, amma shi bai kai ƙarfin da zai shigo da ita cikin dangi ba. Ni zan san yadda zan auro ta, yadda ni zan gurgura abin zan gurgura, kuma kula shi abin da za ku lasa. Ba dai shi kenan ba.
Inda ka bullo kenan? To, dakata ka ji. Wannan mata ba wani abu ta gani jikin yaron nan. Allah ne ya haɗa jininsu, take son shi yake son ta, kuma shi ma yaron nawa ba wai kuɗin ta ya gani yake kwaɗayi ba, ya ce lalle zai aure ta saboda na ba shi tarbiyya. Ehe, jininsu ne Allah ya haɗa jininsu kuma ba a kansu aka fara wannan ba, ba ko za a ƙare a kansu.
Amma gaskiya kin ban mamaki, ban taɓa tunanin cewar zan zo da wannan magana baki goya min baya ba. Ke yanzu wato kin fi son a cuci yaro ko? Likita ke a gaban ki tun kina shayar da shi, likita ba irin jan kunnen da bai ba cewar ki daina shan lemon kwalba. Yanzu yaron nan in matan ta auren Maltina sai dai a riƙa shiga da ita katan katan da ɗanyen kwai. To me amfanin yaro a je a aje shi a gidan da za a riƙa yawan kai shi asibiti? Dan Allah dan Annabi ya kamata ki tattara hankalin ki waje guda, ku taimaki rayuwata, ku taimakan in auro matan nan, ku taimake ni in auro ta in shigo da cikin dangi. Kuma shi ba shi da wayan da
Zai ɗora dukiyarta a hanyoyin da dukiya za ta daɗe ana morarta. Amma ni ko na ga jiya na ga yau ana nuna miki hanyar da ta dace da ku, ke kina ta wani noke-noke. Kuma yanzu da a ci yaro ne yake kawo miki abin da zaki riƙa batarwa, ba ƙara ce ni nake aiko shi yana kawo miki ba. Haba, ni ba na son irin wannan abun wallahi.
To ko ba za ka ɗaura mata aure ba, za ka ɗaura mai aure ba. Za a samu limami na unguwa a je a roƙe shi ya ɗaura aure. Ai sunna ce ta annabi. Saboda haka ko da kai ko ba kai, ko ka shiga cikin magana nan ko kar ka shiga, aure in Allah ya yi shi dole a ƙulla shi.
Aure baya yiwuwa babu dangin uba a ciki.
Yawwa.
Kuma ki sani dangin uba, to ai dangin uba sun fi na uwa ƙarfi.
So nawa aka yi? To me ya ƙarfi? Kai ka ce ba za ka.
Ba ca ne ba zan ba.
Saboda hassada. Ka ce ba za ka yi.
Ba magana hasada ba ce, ina gaya miki.
A'a, to me wannan?
Da ni ya dace.
Me wannan kake ne? Yaro Allah ya haɗa su da matan da ya haɗa jininsu. Kai ka zo kana buƙatar wai abu ya juyo kanka. To me sunan wannan abun ba hasada ba? Kai ka ce tsohuwa ce. Kai me za ka yi da ita tsohuwar ce za ka ce za ka aure ta?
To bari in gaya miki abin da zan yi. Shekarar ta 50 a yanda na yi bincike. Shi yaron nan shekararsa 18 ko 20 bai gama rufewa ba. Ni ko ina 55. Saboda haka ki gaya min yanzu idan aka ɗora 5 akan 50 zama za su yi cif, amma inda duk ka ɗau 50 ka ɗora ta akan 18 wallahi ba za ki ganta ba.
To Allah dai ya yi, shi take so.
Wallahi Allah bai ba.
Ba kai take so ba, shi take so.
Wallahi Allah bai ba. Auren nan to shikenan, to ni kuma
To ba sai in ga yadda za ka yi ka hana ba, sai in gani. Ni na haifi yaro ko? Kuma ni na amince mai na yi albarka a cikin auren kuma za a yi auren. Kai baka isa ka hana auren nan ba.
albarka ki ta me?
Baki na, ai baki na ko shine baki.
To ki bari mu kuma wanda to ai ke in bakin ki baki ne, mu kuma jama'a mu da shi suka sani.
Wallahi baki na shine baki.
Kin taba ji an ce dan gidan wance ne? Sai da ce dan wane ne. Kullum za a faɗa ce ake dan wane ne, yayana ake faɗa. Yayana ake faɗa.
Salamu alaikum.
Amin alaikum assalam. Tashi lafiya.
Wallahi lafiya lau, ina kwana?
Lafiya ƙalau.
Ya gida kuma?
Tashi lafiya.
Lafiya lau.
Ba dai sauri kake ba.
A wani ɓangaren zan iya cewa ina saurin, a wani ɓangaren kuma zan iya cewa ba saurin nake ba.
Ni dai ina so kaɗan bani lokaci kaɗan. Wata magana za mu yi mai muhimmanci.
To, ina sauraron ki ummata.
Hajiyarka uwar ɗakinka ta turo kawunka. Ya zo ya sanar da mu cewa mun amince kai ma ka amince tana so ta aure ka.
Umma, aure fa kika ce?
Eh mana. Ko akwai wani shiri a zuciyarka ne?
A'a, babu komai.
To ba ta yi ma ba ne ko yaya?
Ba haka ba ne. Kawai dai ni abin da zan ce umma shine idan dai hakan ya miki ma ya mun babu damuwa.
To Allah ya ma albarka ya min. Saboda karamcin matan nan da mutuncinta da darajar ya ci a mata. Saboda matan nan ta yi mana komai a duniyan nan. Kuma ba wani haibu ba ne ba don ka aure ta. Ba a kanka aka fara ba. In ka tuna fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri Nana Khadija. Ta girme shi kuma. Ka gani sunna ce mai ƙarfi. Yawwa, ina son irin wannan duk abin da na kawo ma ka amince. Don ka san ba zan cutar da kai ba.
Haka ne.
Allah ya ma albarka.
Amin umma.
Allah kuma ya sa a yi a sa'a. Allah ya ma abin albarka.
Na gode. Na gode. Na gode miki. Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin.
Hakika ina jin daɗi kuma ina ƙara gode wa Allah da ya bani mahaifiya irin ki, wanda kullum tunaninki da hangenki shine ki dinga danganta ni da halayen Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sannan gaskiya.
To wannan abun yana min daɗi. A zahirin gaskiya yanzu mahaifina baya nan ya rasu, amma sau da dama jina nake kamar yana nan saboda yadda kike kula da ni, kike nuna min hanyar da ta dace. Na gode sosai umma.
To wanda abin kamalan Ahmed in ban kula da kai ba wa zan kula da shi? Kai kaɗai fa Allah ya bani na haifa. Dole ne in baka tarbiyya. Ka gani?
Haka ne. Allah ya saka miki da alheri.
Amana ce Allah ya bani.
Allah ya saka.
Allah ya albarka.
Inda ce mutane da yawa za su samu iyaye mata irin ki, wallahi ina ga da ba za a samu matsalar rayuwa ba.
Sarki.
Na gode.
To shi To, sai ka je yanzu ka same ta ku tattauna.
Na gode. Allah ya saka da Insha Allah.
Allah ya albarka.
Na gode.
Allah ya maku albarka.
Na gode Umma.
Amin amin.
Wallahi na gode. A'a.
Malam Ahmad, ya na ganka a wannan lokacin? Kamar ranar da ka saba zuwa ba. Me yake faruwa ne? Naga kamar da akwai magana a bakinka.
Gaskiya kusan haka ne, Hajiya.
Ina jin ka, me yake faruwa ne? Gaya mun mana Jangwarzo, tsayayyen namiji. Ni dai na san ba damuwa ba ce, domin ko babu ita a tattare da fuskarka. Ina sauraron ka, gaya mun. Me labari?
Wato Hajjaju, jiya ne Umma ta tattare ni da kalar magana da kika same ni da ita ta maganan aure a tsakanina da ke.
Fatan da Ahmad ta amince.
Tabbas ta amince, Hajjaju. Don amincewa da ta yi nema ya bani dama na dawo na sanar da ke halin da ake ciki, kuma hatta mana fatan alkhairi. Saboda magana ta lillahi wa rasuli, babu namijin da zai same ki a matsayin mace da zai aura ya kauce gaskiya. Saboda ke mace ce karimiya, mai dattako, mai mutunta ɗan adam, mai tsoron Allah. Kin ga kuwa babu wanda zai same ki a matsayin matar da zai aura ya zauna da ita ya ja da baya.
Kyale na haka, ƙyale na haka. Alhamdulillah, tunda Allah ya sa ta amince, kuma ina fatan kai ma da amincewarka ba tirsasa ka akai ba. Domin ba na son in cusa maka ra'ayin abin da babu shi a cikin zuciyarka. Ina fatan haka.
Wannan haka yake. Tabbas ni ne na amince da kaina, kuma wannan magana da nake gaya miki, Hajjaju, a cikin zuciyata. Saboda ina so na sanar da ke wani abu, Hajjaju, kamar yadda kike ƙaunata a cikin zuciyarki, ni ma na amince ina ƙaunar ki a cikin zuciyata. Saboda haka ni Ahmad na mallaka miki kaina da rayuwata baki ɗaya.
Ina godiya, ne maka jinjina. Ubangiji Allah ya shiga cikin al'amarin nan, Allah ya tabbatar mana da alkhairi.
Amin.
Na gode. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما.
Amin. Amin.
الحمد لله. Alhaji Aminu,
Na'am, Hujjaju.
tajirin ɗan kasuwa.
Hujjaju ke da.
Marhaba.
Masha Allah.
Wasan da zuwa.
Yawwa, yawwa Hujjaju.
Sannu. Na lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah ja.
Duk gidan lafiya?
Alhamdulillah.
To ya harkoki, ya al'amura?
Alhamdulillah. Hajiya, to ya jama'a?
Alhamdulillah, sai godiya. Da harkoki lafiya, kuma yana tafiya daidai.
Hujjaji ke da. Ai Hajiya, alhamdulillah, kasuwanci yana tafiya daidai. Kuma na zo ne dangane da maganan nan tamu ta batun aure. Ina so in ji kin amince ne ko kuwa har yanzu dai kina nan akan bakanki na ƙin yin aure yanzu?
Hai. Wato Alhaji Aminu, shi al'amarin rayuwa yana tafiya ne ɗaya bayan ɗaya. Lokacin da ka zo min da magana aure, a lokacin nan gaba ɗaya ji na nake a duniya babu wani mahaluki da zan iya zaɓa wanda zai maye min gurbin Alhaji. Ba ɗaya babu son aure a cikin zuciyata, ban taɓa tunanin zan karɓe shi a kusa ba. Falila alhamdu, Daga bisani kuma bayan yin wannan magana tamu da kai, sai kuma Allah ya kawo mun wani wanda kuma cikin hikima da buwaya ta Ubangiji sai na karɓi maganarsa. Yanzu dai zancen da nake maka akwai maganar wani a tattare da ni. To kaga yanzu in ce zan baka amsa ta goyon baya, kaga zai zama yaudara kenan. Kuma tsakanina da kai bai kamata a ce yaudara ta shiga ba. Dukkanmu ba yara ba ne. Saboda haka ba girma ba ne a ce ka zo da magana ta son zuciya ko yaudara. Tsakaninka kuma da wanda ya yarda kai mutum ne. Yau saboda haka Alhaji Aminu, kai haƙuri ga yadda al'amarin Ubangiji ya kasance.
To, alhamdulillah, na fahimci ki sosai kuma na janye. Shi dama aure haka yake. Inda Allah ya yi ni ne za a aura, ai da an yi tabbas matan mutum kabarinsa. Don haka wannan ba wani abin damuwa ba ne. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya sa albarka a cikin auren naku. Allah ya sanya alkhairi.
Na gode, na gode. Allah ya sa ka fahimce ni.
Ai, ba wani abu hajiya.
Na gode. Zumunci.
Amin ya rabbal alamin, ni ma na gode. Allah ya sa kuma ai da mu.
Da fatan kuma dai wannan al'amarin ba zai taɓa harkokin kasuwanci ba.
Ko ɗaya, ko ɗaya hajiya. Amin, amin, na ji daɗi ƙwarai.
Na gane, na gane. Ahmad, kana ji na? Wannan maganar taka ta zama ce. Kuma kaga yanzu ina kan hanyar zuwa gidan kallon bal. Wasa ne mai zafi. Wallahi El Clasico ne. Madrid versus Barca. Za ka ruɗa min tunani. Bari da Allah in je in dawo zan same ka. Sai mu zauna mu gama. Yawwa. Eh, din na sani, kwantar da hankalinka. Bari zan zo. A kakka damu, kakka damu, ba ku.
Amarya kin sha kanshi.
Amarya ba kya laifi ko kin karɓan masu gida.
Ai ni yau dan bani da hanci sosai.
Da ki ranga da buɗa.
Kai ke ne bari.
Alhazai, kun dai wannan al'amarin. To, haka al'amarin ikon Allah.
Wallahi tallahi.
Bayan rasuwar Alhaji, ban taɓa tunanin zan sake yin wani abu. Amma kuma sai abin Allah ya kawo shi bagatata.
Jikan Alhaji.
Amin amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
A to ina jin angwaye ne, angwaye ne. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Amin wa alaikum salam. Sannan ku da zuwa.
Sannan ku da zuwa.
A'a kai.
Sannan ku da zuwa. Au.
Ai ni bari ai ba da zauna ba ai bari.
Dawo.
Ango ai gara kawo daga sama. Kai yoyo Allah.
Sannan ku da zuwa.
Bismillah, bismillah.
Masha Allah.
Sannan ku da
Sannan ku da zuwa.
An wani lafiya. Ya taro.
To Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri.
Allah sanya alheri.
Allah ka kazanta ɗaki amma ba ta shara ba.
Amin amin.
Hajiya Saratu, ga angon nawa.
Gashi, masha Allah.
Amma ina son in muku wani tsokaci. Za ku iya kawo wani kokwanto a cikin zuciyarku game da tunanin cewa ko na yi wani abu na son zuciya, ko abin nan da ake cewa mace tana da budurwar zuciya ta auri ɗan ƙasa da shekarunta. To ni ko ɗaya ba haka ba ne. Wannan bawan Allah da kuka gan shi, wato mutum ne shi cikakken mutum, mai cikakkiyar tarbiyya, mai hankali da gaskiya da sanin ya kamata.
Masha Allah.
Gashi da riƙon gaskiya da riƙon amana.
Alhamdulillah.
To wannan halayen nasa su na gani su ne suka kwaɗaitar da ni game da cewar yana da kyau ya kamata mu kasance da shi a ƙarƙashin inuwa ɗaya, wato kasancewar mu ma'aurata tsakanin ni da shi.
Gaskiya ne.
Falillahi alhamdu, amanarsa na gani. Saboda ya zauna a kan dukiyata, ya riƙe min amana, yana kula da dukiyata fiye da yadda shi kansa mai dukiyar da ya bari yake kula da ita.
Sarki Alhaji Allah ji kanshi.
To wannan abin shine ya sa ni kwaɗayin kasancewar haka, saboda ina tunanin Ko bayan raina, Ahmad zai riƙe dukiyar marayan nan da mahaifinsa ya rasu ya ban masa gadonta. Zai riƙe masa ita, ba zai bata ta salwanta. To kun ji dalili na kenan. Allah shi ne shaidata. Kuma ko ba komai, wannan abin sunna ce muka aikata ma dalakan. Yauwa, saboda sunna ce ta fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saboda haka su kansu waɗannan abokan nasa ba gama garin abokai ba ne. Yauwa, saboda idan aka ce maka wannan wane ne, to sai Bahaushe ya ce ka duba abokinsa. Daga nan za ka gane wane ne shi.
Wannan gaskiya ne.
Yauwa, saboda haka kun gansu nan duk sun bambanta, halayensu sun bambanta da na tsararrakinsu. Saboda haka Malam Ibrahim, sai a yi mana addu'a da fatan alkhairi. Kuma abin da nake so da ku, ku kasance cikin yi mana addu'a, fatan alkhairi, kuma ku kyautata mana zato.
Allah sarki Alhaji, Allah ya ji kansa.
Amin amin. To ai Hajiya, wannan ba wani abu ne ba haramun ba. Tunda abu ne na wajibi ya halatta. Duk mutane ne kawai mu dama 'yan baki. Komai sai mun amma ban da haka babu haramci a
Ba za mu Ba za mu iya ganin abu ba sai mun yi magana.
Ba maganin zarau sai mun tsinka. Amma wannan abu ya yi kyau. Allah ya sanya alheri, Allah ya kaɗa tabbatar da alheri.
Allah ya kawo ƙazantar ɗaki.
Ba ta
Amma ba ta shara ba.
Mu zo suna bayan da muka zo biki.
To, da farko kamar yadda musulunci ya wajabta mana, mu yi wa Annabi salati
Sallallahu alaihi wasallam.
Ubangiji Allah ya sanya albarka a cikin wannan al'amari, Allah ya kawo da fitina, Allah ya tsone idan makiya, Allah Ubangiji ya jagoranci a cikin wannan al'amari. Wannan aure kamar yadda kowa ya riga ya sani, masu malamai suke sanar da mu, sunna ce raya. Idan muka bi tarihi kamar yadda malamai suka gaya mana tarihin fiyayyen halitta, aurensa na farko da na kai, kuma Allah ya albarka a cikin. So daga muna ɗaya daga cikin waɗanda muke alfahari na auren Ahmad abokinmu da shi ma ya kwaikwayi wannan sunna kuma ya raya ta. Kuma mukan muna fatan in Allah ya dawo mu raya irin wannan sunna kamar yadda abokin raya. To ai ita sunna ce ko ba gaskiya ba ne. Sanin magana ta biyu, Hajiya, ga Ahmad abokinmu amana ce a gare mun sani ba labari za a bamu ba, sai dai ba wani labari. Hajiya, ba amma haɗu ba, kin kyautata kuma kin riƙe amana kuma kin taimaka. Shi kansa abokinmu ka sani, Hajiyar ita da dukiyarta amana ce a gare ka.
Ya ka mu ma mun baka amana.
Gaskiya ne. Saboda haka kai ma sai ka koyi sunna. Yawa, an riƙe amana fiye halitta kuma an gani an jajirce sai dai gwargwado. Babu abin da za mu ce sai dai godiya. Ubangiji Allah ya kawo albarka a cikin wannan al'amari.
Amin amin.
Ko ba gaskiya ba ne. Gurguje bai kamata a ce mun bata lokaci ba, ko ba gaskiya ba ne.
Gara mu bar su sarara haka.
A to amma ba za ku tafi sai kun ba mu kuɗin siyan baki gaskiya.
Ai tafiya ma za mu yi da ku mu rage muku
Gaba ɗaya ba.
Ji wai wayo za su yi mana.
Mugun wayo.
Kin ga ba ma siyan baki ba sai a ko ba ka gani har siyan kafa mu sai ma.
Sai dai mu sai kafa ma.
Aboki.
Allah ya sanya alheri. Allah ya tabbatar da alheri.
Mai miki faɗan manya kada mu ji kada mu gani.
Kar mu ji kan mu
Kan mu ji kan mu gani. An ko Allah ba da zama
Allah ba da zama lafiya. Allah sanya alheri. Sai mun ne kwacin kajin amarci.
To shi
A rage mana da siyan baki.
Hajiya.
Malam Ahmad.
Kin ga ikon Allah ko?
Kaga al'amarin Ubangiji.
To Allah ya datar da mu.
Amin.
Abin da nake gani yanzu sai mu tashi mu je mu yi alwala mu yi sallah raka'a biyu ko domin godiya ga Ubangiji.
Haka yake, ina godiya.
Hajiya, kin san wani abu?
Sai ka faɗa.
Kin san yana da kyau kuma likita ma ya riga da ya ce ki dinga cin abinci sosai. Saboda ita mai ciki musamman ma wata kusa haihuwa yana da kyau ta dinga cin abinci. Because sai kin ci abinci ne 'ya'yan cikin cikin ki za su samu abin da za su ci su masu koshi.
‘Ya'ya fa ka ce, ‘ya'ya har guda nawa ne a
'Yan biyu mana. Ai 'yan biyu za ki haifa min kuma duka maza.
Zan haifa ma ko kake so? Dan zan yi da ina so da bambanci kake so.
To duka biyu.
Maza Hassan da Husaini.
Eh mana.
Ni ɗin.
Eh.
Amma nan son kai ne. In ba son kanka ba, ka san wahalar ɗaukar ciki.
Bare ni da na kwana biyu ma rabona da haihuwa. Ki nemo min 'ya'ya biyu, wa zai mun renon su?
Gaskiya ne. Haihuwa ba zan iya sani ba gaskiya, saboda amma dai a iya tunanina ina ga shi abu ne wanda duk abin da Allah ya aiko da sauƙi to yana zuwa da sauƙi. Saboda haka ita haihuwa babu babba babu yaro. Mu dai fatan mu Allah ya sauke ki lafiya. Kuma kin san me yasa nake so ki haifa min yan biyu? Saboda ni na dinga goya ɗaya, ke ma ki dinga goya ɗaya.
Wato Alhaji attajiri zai koma Alhaji ɗan zaman gida.
Eh mana, na yadda.
To in ba zaman gida za ka yi ba, za ka yi da rena. Sai dai ka zauna a gida ka ɗauɗe ne ɗauɗe, to kuma harkokin naka na kasuwa wa zai ma?
Haka zan yi ta yanzu ka fara girma su ma sai na nuna musu kasuwa.
Alhaji attajiri.
Am hajiya attajira.
To sai in ji wani iri.
Ta za a yi? Ai abin da ya wuce ya wuce hajiya. Ba kyau a dinga tunawa.
Allah ka ba mu sa'a.
Amma ai ba kyau a dinga tunawa, abin da ya wuce ya wuce ai.
Ai imani ne.
Ai umma muna zuwa asibitin kamar da wasa kawai sai suka riƙe mu suka ce lalle lalle mu tsaya mu ga dai abin da zai biyo.
To, Allah ya raba lafiya. Allah ya sa ya zo da sauƙi.
Na ce ba wani abin da kike buƙata na kayan abinci da za a ƙaro?
Ba na buƙatar komai. Amma dai mai ne ina jin zai yi dai kwana 3 kafin ya ƙare.
Ba damuwa, insha Allah ko za a kawo wani.
To shi ke.
Allah ya sa mu dace.
Amin.
A mana addu'a.
Yauwa ka duba ta.
Insha Insha Allah.
Ka ce ina gaishe ta. Allah ya albarka.
Amin amin. Amin amin.
Ikon Allah. Kwance tashe ba wuya. Wata 10 da bikin yaron. Kin ga abin ba wuya. Allah dai ya raba lafiya. Allah ya sa abin ya zo mata da sauƙi. Ikon Allah.
Wato na ji daɗi da ka zo min da wannan bayanin. Alal haƙiƙa na ji daɗin wannan bayanin da ka zo min da shi. Wato su waɗannan mutanen, ma'ana manyan gari da suka gayyato ka suke son ka tsaya musu takarar nan ta ɗan majalisa ne ko? To aini ban ga wani abu a cikin wannan ba. Halayyarka suka duba, kyawawan halayenka da ɗabi'unka da irin tarbiyyarka da kake da ita da kuma gaskiyarka da riƙon amanarka. Ai sun san wane ne kai. Kuma ne abin jin daɗi, abin farin ciki. Ba fa kai ka fito ka ce kana son wani mukami ba. Su ne suka ga cancantar ka, suka janyo ra'ayinka, suka ce kana so, suna so ka fito musu. Ɗabi'unka suke so sauran dubunnan jama'a su amfana da su. Kuma wani abin farin ciki, kai fa ba kai ka fito ka ce kana so ba. Su suka ga cancantar ka suka ce ka fito musu. To ai wannan abu ne mai kyau. Idan mutum yana da halaye mai kyau aka ce ya fito, to ya fito din yana da kyau domin ana so a amfani ne da wannan halayyar tasa. Hadisi ne ingantacce cewa wanda duk ya fito ya tsaya ya ce yana son shugabanci, Manzo sallallahu alaihi wasallama ya ce kar ku bashi, domin wanda ya ce zai iya ba shi ne mai yi ba. Ai ni na san wane ne mijina, mama ta san wane ne ɗanta, mutanen gari sun san wane ne Ahmad. Shi yasa suka ga ya dace ka fito saboda su amfana da waɗannan kyawawan ɗabi'u naka. Babu wani abu, ina goyon bayan wannan.
Hajiya, mulki wani abu ne wanda yake da hatsari a cikinsa kuma yake da wahala. Matuƙar idan ka zama kai ne shugaba wanda za ka wakilci jama'a da dama, to fa hakkinsu ga baki ɗaya ya rataye ne a wuyanka. Duk wani hanya da za a bi a zubar da jinin mutane ko kuma wasansu su dinga kwana da yunwa, wannan hakkin fa gaba ɗaya na kanka. Wannan abin shi yake tada min hankali Kuma wallahi shi nake tsoro, saboda lahira ita ce abar dubawa, duniya komai bace. Wannan shine tunanina ne.
Wannan tunani ne mai kyau, kuma duk abubuwan da ka faɗa gaskiya ne. Amma ina kyautata maka zaton cewa ko da ka samu mulki, ba na tunanin mulki zai canza ka. Haƙiƙa mulki yakan canza mutane daga kan aƙidunsu. Amma kai ina kyautata ma zato 100% sai Allah. Amma ina tabbatar maka da cewa na gamsu, na yarda har cikin zuciyata cewa za ka kamanta. Saboda haka mai gidana, ka yarda Allah ne mai yi, shi ne zai shige mana gaba. Ka yarda za ka yi, za ka iya. Allah kuma ya iya mana da iyawarsa. Allah ya shige mana gaba. Ina tabbatar maka da cewa a cikin wannan tafiyar ina mai goyon bayan ka 100%, kuma duk abin da ya taso wanda yake ta ɓangare na ne na taimako akan wannan abin, zan yi maka shi iyakar iyawata, insha Allah.
Alhamdulillah. Wato Hajjaju, ina jin daɗin yadda kike ƙara min ƙwarin gwiwa nan. Sai dai ko in ce Allah ya saka miki da alheri, kuma ya daɗa godewa Allah da ya haɗa ni da ke a daidai lokacin da nake buƙatar irin kiɗan a cikin rayuwata. Wannan babu damuwa, na ji daɗin wannan magana taki don har ta canja min kuma tunanina. Saboda haka babu damuwa, za mu duba za mu ga ya za a yi.
Allah ya shige mana gaba.
Amin.
Allah ya mana mustajabi.
Amin.
Allah ya ba mu sa'a da nasara.
Sannan Hajiya, Allah ya baki lafiya.
Ni ce na ce.
Sannu Momi.
Ba damu.
Allah ya baki lafiya.
Subhanallah. Yaron nan na ce tun da wannan ciwon ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a nan, to za mu ɗauke ta mu tafi da ita ko da Saudiya ne. Mu je asibitin nan na Saudi Germany sai su duba ta.
Gaskiya ne Abba. Abba, mun kai ta asibiti ciwo ya ƙi cinyewa. Gwara da ka yanke shawara a kai ta Germany, ina ganin zai fi.
Babu damuwa, amma ke ba za mu yi tafiyar da ke ba, ke da ke za mu ya Hafsa.
Abba, me yasa ba za a je da ni ba?
A'a, mai sunan ummata, ki zauna ki kula min da mai sunan ki. Kin ga girma ya kamata. Kin ji ko ki yi haƙuri.
Shikenan Abba, zan yi duk yanda ka ce insha Allah. Allah ya dawo da ku lafiya.
Amin.
Abinci. Me yasa kake son a fita wajen?
A'a.
Kawai da ka ƙyale ƙila wa'adi ne.
Ba a haka Hajiya, ba a haka. Allah ya hore mana arziki, me za mu yi da shi? Ba komai.
Na gode da kulawarka.
Ba komai. Allah ya muku albarka.
Amin Abba. Hello? Diya? Lafiya muna chat jiya ka sauka online? Haba Diya. Don Allah Diya ka daina fushi. To jiya na kira ka har 3 miss call baka ɗaga wayata ba.
Diya, ka daina fushi don Allah, fushi ba naka ba ne. Kaga auren mu saura wata 3, 3 months. To shi kenan. Na gode. Bye.
Ki zo, Abba yana kiranki.
Hajiya Hafsa.
Na'am.
Kwana biyu.
Wallahi lafiya ƙalau.
Na cika shiga haka. Na kira wayanki, na kira amma ba ta shiga.
Ka manta muna biki? Na faɗa maka?
Gaskiya ne. Haka ne tabbas. An yi biki lafiya.
Lafiya ƙalau. Ai ita mama na ga alama ma kamar so take yi abin nan nan da.
Ni ma haka nake so ai. Ok, ke ba kya so ai yanzu yanzu kenan. Ba shi sa na ga baki damu ba.
To, ka san muna exams. Dole haka dai za ka ɗaga mun ƙafa ka haƙuri mu gama ko? Kuma kamar yau.
To shikenan ai, ba damuwa. Amma ni na kamar baki damu ba ne. Ni kuma na matsa ai maganan nan kawai asara na huce wajen.
Kamar yau ne. Yauwa, ai ka san Asma'u ko? Cousin ɗin nan tawa.
Na san ta.
To bikinta muka yi.
Kenan ba damuwa. Amma bakin yi kyau fa. Hmm?
A haka?
Ok, baki ma duba madubi gaba ɗaya kenan.
Ban ma yi kwalliya ba.
Haka. Kai, zan kaɗa ziya. Gaskiya ne.
Ali, wai ni ya maganar wani event center ne za a kama ne saboda dinar bikinka?
Ito za mu nemi event center saboda dinar. So, amma ba na tunanin zan nemi wani wa saboda gaskiya ba ni da isasshen kuɗi.
Ali, kwantar da hankali. Mun zauna da abokananmu mun yi press conference na meeting na cewar ya za a yi mu ga an yi contribution an haɗa kuɗin waƙa. Saboda haka yanzu ma maganar da nake maka, mun samu Hamisu Breaker, mun ba shi rabin kuɗi ya yi waƙar bikinka. Ya ɗora baitukan in ya so list na ainihin iyayen yarinyar da ƙawayenta sai ta rubuta, idan ta rubuta ni sai ka bani, in ya so sai mu bashi, idan ya gama waƙar sai mu cika masa rabin kuɗin. Saboda ai bikinka ba zai yi a ce ba waƙa ba.
Allah abokina. Kai, na gode.
Za a sha shoki.
Allah ya saka da alkhairi. Sai ma ranar insha Allah.
Allah sai ma ranar.
Ba matsala shikenan insha Allah abokina.
Malam Ali.
Ti Hafsat, wai me kike ta rubutawa ne tun ɗazu?
Wallahi ina rubuta sunaye ne waƙoƙin da za a yi na aurenmu. Wallahi ɗazu Aliyu yake kira na, yake faɗa min cewa ya kamata in yi a haɗa sunayen nan ɓangaren Momi da Abba. Gani?
Eh, to wane mawaƙi zan za a ɗauko?
Ai baki san wani abu. Akwai su Umar M Sharif.
Wa?
Sannan kuma akwai Usaini Danko. Sannan akwai Ado Gwanja. Ke haddasa Aji Papa. Wannan mawaƙin dai da kika sani.
Ki ce kin ga shikenan na samu damar da zan je in yi selfie da su, ina son waƙoƙinsu wallahi.
Allah ko?
Allah.
Ke ranan fa akwai.
A'a, ba ɗan kaɗan ba. Ai sai ma ranar.
Wai ni ko in tambaye ki me sunan wannan ƙawar taki wadda take zaryan zuwa gidan nan, tana da kirki.
Allah ko? Shamsiya.
Bari a saka sunanta. Tana da hankali.
Ce har da ita.
Insha Allah.
A kwana a tashi ba wuya. Yanzu kin ga aure na da ke ya rage saura wata 3 kacal. Amma wallahi ji nake kamar na janyo lokacin ya dawo kusa haka nake ji.
Dama ai diya komai sai dai in ba a sa lokaci ba.
Yawa na manta ban gaya maka ba. Sati mai zuwa in Allah ya kai mu za a fita da Umma ƙasar Saudiya domin a duba lafiyanta.
Cikin daidai?
Wallahi.
Allah ya bata lafiya. Abba sannu.
Abba sannu.
Na wuni.
Lafiya.
Sannu ya yi lafiya lafiya madalla.
Aka zauna. Hafsatu. Ana nan ana ɗan tattaunawa ne. Yawwa, kai Aliyu.
Ɗan Abba.
Jama ina son ganin ka. Akwai larurar Hajiya ya ci tira. Za mu tafi Saudiya, za mu je a duba ta. Amma ita Hafsatu da ita za mu je. Da haka sai ka sanar da baban naka. Ko da yake ma za mu yi waya da shi insha Allah. Yawa ka gaida gida. Ka gaida.
Allah ya bata lafiya.
Saura kuma idan na tafi ka je ka kula wasu 'yan matan. Wallahi in ka ci amana Allah sai ya kama ka.
Yana aikin sarki kaɗai ce a zuciyata, babu wata ƴa mace da nake kallo face ki insha Allah.
Allah ya ban mata.
Amin amin, na gode.